Lahi wa barakatuhu. A barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyo na wannan bidiyo na koyon harkan forex da yaren Hausa domin mutanenmu su amfana, mutanenmu na Arewa. So kaso 100 cikin kaso 70 cikin 100 mutanenmu sukan yi wannan harkan ne ba tare da samun wannan ilimin na harkan nan ba. Wannan shine abin da ya ja hankali na na cewa na saki videos daga darasi na ɗaya zuwa na 10, kowanne daki-daki, domin mutanenmu su ma fuskanci me ake nufi da wannan harka na forex. A wannan bidiyo zan ɗan yi mana bayani da takaitaccen bayani da kuma ainihin yadda ka'idojin abubuwan suke, kuma zai kasance wannan shine darasi na 10 a cikin wannan version 2 da nake, domin ina so na fara version 3. Sannan kada ka manta, idan baka kalli ragowar ba, misali idan ka zo nan, misali ka rubuta Mu Koyi Forex, Mu Koyi Forex TV channel, ka danna a Google, zai nuno maka channel ɗita. Gashi nan, waɗannan videos ina ne gaba ɗaya wannan da kuke gani. Idan ma baka gani ba, ga channel ɗin da ka danna kawai zai buɗe maka ita. Misali zai buɗe maka channel ɗin gaba ɗaya, wanda in Allah yadda a nan za ka samu duk wani information da kake nema a dangane da harkan forex. So wannan akwai group da muka sa, group yana nan wajen description. In ka shiga description na channel ɗin, za ka ga group ɗinmu da komai da wasu abubuwa. So abin da nake magana a kai shine ina magana akan darsan da muke da su. Za ka zo kan playlist kawai, in ka hau kan playlist za ka shigo, akwai videos guda 10. Wannan shine Mu Koyi Forex complete lecture. Gashi nan, videos ne guda 10 da na yi shi tun daga darasi na ɗaya zuwa na 10, wanda duk wanda zai fara harkan forex ɗin nan a su ya kamata ya kalli wannan bidiyon, is very important. Sannan wannan version 2 ne da na fara, gashi nan, wanda yau shine wannan bidiyon shine ƙarshen wannan version 2 din, kuma zan fara version 3 in Allah yadda. So wannan kuma wajen strategy ne, wannan kuma wajen amfani da indicator. So yanzu ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin aikin, mu ji sauraro lafiya. A barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuke gani cewa duk yadda na faɗa a baya, kaso 90 cikin 100 na mutanenmu, a misali masu harkan forex da yaren Hausa, ba su gane me ma ainihin forex ɗin yake nufi ba. Wasu ana ba su signal, wasu ana tura musu abubuwa, ana tura musu kaza, kawai a ce su buying, su buying, a ce su selling, su selling, duba da yanayin cewa ba su san ma me kasuwar take faɗa ba, ballantana ka gani. Duk lokacin da ka ga wani movement a nan gurin, misali ka kasuwa tana wani motsi, ko tana haka, tana tafiya sama, tana tafiya ƙasa, tana waye, tana haka, misali tana tafiya sama, tana ƙasa, tana, to kowanne wa'annan mutane ne a cikin kasuwar, kuma kowa yana ya san abin da zai. Babban abin da ya kamata mutum ya fara samu a cikin wannan kasuwar kafin ya fara wannan harkar shine ya samu harkar ilimin forex. Idan ka samu harkar ilimin forex, ka riga ka shiga, to insha Allahu duk wani motsi da kasuwa za ta yi zaka gane cewa lalle wannan kasuwar ga abin da take nunawa, sannan ga yaran da take baka. Yau bidiyon da zan yi, zan takaitu ne akan kawai abubuwan da muka yi a baya, wanda na dan nuna mana cewa ya kamata cewa duk wani trader na forex, da Hausa ne ko da Turanci, ya fara gane su kafin ya shiga wannan kasuwar, domin ya san ko buying zai yi ko selling. Wannan abubuwan ku su ne na gaya mana cewa kasuwa tana tafiya, ko dai ya kasance tana tafiya sama, ko kuma ya kasance tana tafiya ƙasa, misali ko ya kasance tana tafiya ƙasa, ko kuma ya kasance tana ranging. So wannan kasuwar zai kasance tana haka, ko ta dawo ƙasa, ko kuma ta zo tana wannan tafiyar, misali consolidation kenan. Kullum abin da yake faruwa, kuma abin da ake gani is repetitive a kasuwar forex. Lalle lalle cewa mutane suna buying lokacin da kasuwa take ta yi ƙasa sosai, sannan mutane suna selling lokacin da kasuwa ta yi sama sosai. To ta ya zaka kasance daga cikin waɗanda suke samun riba idan har kasuwa tana selling ko kuma tana buying? So yanzu zan dan bamu wani dan scenario kaɗan. Misali a nan gurin sai aka zo aka ce nan 20 naira ne price abu yana ana siyar da shi 20 naira. So idan na zo na siyi wannan abun a 20 naira, misali na siye shi a 20 naira, sai aka ce kuma nan da jibi, misali kwana 3, zai dawo 40 naira. So idan dai misali na siye shi a wannan 20 naira din, ba laifi dan na riƙe shi na bari ya zo jibi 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 ya zo 40 naira na siyar. So kun ga na siya a 20 naira, na ƙara samun 20 naira. So kun ga ina da menene?
40 naira. Na samu 40 naira a nan gurin. So don haka sai na booking 20 naira ɗita, sai na ƙara shiga kasuwa da wannan 20 naira ɗin domin na ƙara siyan abu a low. So abin da ake kira, akwai abin da muke kira premium and discount. So wannan premium and discount ɗin a kasuwar forex ne muna auna shi. Misali kamar nan gurin da zan nuna mana, let's say a ce ni na zo na siyi kasuwa a nan gurin. Misali na siyi price a nan gurin, daga nan gurin, bisa ba kowa ne zai gane ba, amma a hankali in muka bi bidiyon baya da nai, na siyi kasuwar. Misali na zo na siya a nan, let's say a ce bari in ɗauki wannan abin rubutun nawa, na siyi kasuwa a nan gurin. Misali na yi buying a nan. So da ta zo nan gurin, tana zuwa nan gurin, sai kuma na siyar. To ya kamata na ƙara siya a nan? No, ba zan siya ba. Sai in ce bari in bari sai price in ya ƙara dawowa, na koma gida sai ya dawo nan gurin, sai na ƙara siya. So kun ga da na siya a nan, sai na koma can. Misali let's say a ce nan yana 20 naira, yana 20 naira, na bishi sai da ya zo 40 naira. Misali 40 naira, sai na siyar. Da na siyar, sai na ce to bari in ƙara tafiya gida sai kasuwa ta ƙara saukowa. Da ta dawo nan, ya ƙara dawowa 20 naira. To kuma a ilimi na forex na san cewa zai iya ƙara tashi kaɗan, so sai na ƙara binsa. In na ƙara binsa, sai ya zo misali 30 naira, sai na ƙara siyar da shi. So kun ga anan ina da misali 20 naira plus nawa? 10 naira akan 30 naira da na samu. Kun ga ina da 40 naira again. Okay, ina da 30 naira. So kun ga na ci riba. So wannan shine abin da ake yi a kasuwar forex. Ba wai lokacin da ta tashi zaka je ka siya ba, ko kuma lokacin da misali kasuwar ta yi sama zaka je ka siya. Menene zai nuna maka waɗannan abubuwan? Wannan gurin da kuke gani, dukkan su mutane ne a cikin wannan kasuwar. Maybe kai da ka shigo, misali kai ne wannan ka shiga, ni kuma ina nan. To ni kuma misali na shigo a nan, ni ne wannan, kai kuma zaka zo ka shiga a nan, wani zai shiga a nan, wani dan koyon zai shiga a nan. To ni kuma ina zuwa, da ike ni ba dan koyo bane, sai na selling a nan gurin. So kuɗin yan koyo gaba ɗaya da suke a nan, su kuma da ba su da ilimin, to an dawo da su inda suka siya. Sai ka ji manager yana ce, "Kash, na shiga kuma na samu riba, na ke cirewa, amma ga abin da na riga na samu." So wannan shine abin da yake faruwa. So ina ba mu shawara mutanen mu, musamman mutanen mu Hausawa, dan Allah dan Annabi kada mu yi wannan harkar ba tare da mun san ilimin ta ba. Wannan channel da na nuna mana, gata nan, ina da bidiyo, duk wasu bidiyo da kake bukata gashi nan. Da ka danna playlist, misali kana danna wannan playlist din, zai kawo maka list na videos gaba ɗaya da na yi. Misali ga su nan, in kuka kula za ku gani ga su nan a jere. Kun gani, ga videos nan a jere, misali guda ɗaya har zuwa na 10. Wannan wani irin gata ne. Lokacin da nake forex, nayi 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 a koya min, amma ba a koya min forex trading ba saboda tsananin wahalarsa da kuma ainihin kuɗaɗe da mutane suke gani a sun kashe a wajen Kuma na yi shi ne da yaren Hausa domin mutanen mu su amfana.
Jama'a, assalamu
Wanda bana so ka fara wannan harkan forex din ba tare da ka kalli wannan bidiyon domin ka gane ina ainihin ma shi ainihin forex din ya fuskanta. Idan ko ka ce zaka shiga wannan kasuwar, to lalle lalle ka sani cewa big boys are there, forex traders, expert traders, masters, institution, human, all of these participants are there in the market trying to make money. So you cannot compete with them. Ba za ka iya competing da manya-manyan mutanen da suke cikin wannan kasuwa ba. Wannan yana zuwa ya shi so yake samu riba, wannan yana zuwa so yake samu riba. Kuma kowane bidiyo na mishi namba, za ku ga bidiyo na ɗaya gashi nan, darasi yadda ake forex, darasi na ɗaya, ga na biyu, darasi na wannan shine na ɗaya na buɗe, gashi nan yadda ake forex, darasi na farko, introduction. Ka kalli wannan bidiyon, minti nawa ne? Minti 31. Na yi bayani dalla dalla a tsanake da kowa zai riga ya gane ina na dosa, sannan ina forex ya dosa. Kuma na yi amfani da waya ne. In ma ka ce baka da kwamfuta, to waya ta riga ta ishe ka. So me kake jira? Kawai ka shiga ka fara kallon waɗannan bidiyo. In ka gama, sai ka zo ka kalli darasi na biyu. Akwai ayyuka da na bayar a ciki wanda ina so kowa ya dan dinga gwada wannan aikin. Kar ka tsallake komai. Duk abin da ka gani a wannan channel ɗin abu ne mai amfani wanda kuma yana da tsada idan koya maka za a yi. Wanda zai koya maka forex baya caja ƙasa da 80,000, 100,000, 150, 200. Wani ma bai ma san menene forex ɗin ba, haka yake yi. So wannan nayi mana shine saboda al'umma su fata. Ko da bayan ba raina, na san masu sha'awar yin misali wannan harkan na forex, in Allah yadda za su riga su amfana, tunda abin yana nan akan channel. Wannan na bar shi ne sadaka, sadakatin jariya, domin mutane su amfana. Amma kada ka manta, idan ka zama master, kar ka manta da ni Awwal ne na dora ka a wannan. Ka gode mun ko ka mun addu'a.
Ko kuma in ji alert mai fasa waya, insha Allah. Wannan duk zai sa na samu a kwarin gwiwa da wannan. To, wannan shine ga darasi na tsaya a na 10. Haka idan ka koma kan misali, ka koma ɗayan darasi guda tara, ka gama da wannan version 1, in ka komo version 2 da muke magana a kai, shi ma yanzu in ka zo ka kalla zaka ga shi ma na yi darasi na farko, na biyu, na uku. Gashi nan, in kuka kula, gashi nan forex darasi na ɗaya, gashi nan version 2, kowanne zaka ga version 2 a gefe. Forex darasi na hudu version 2, darasi na uku version 2, darasi na biyu da gashi nan. Duk ka je ka kalla a jere, insha Allah komai zai baka a wannan abubuwan da kake bukata. So mu koma kan aikin mu, mu koma abin da muke bukata. A kasuwar forex ta rabu kala kala. Akwai waɗanda suke trading a rana kawai, akwai kuma waɗanda suke trading a misali wani ya ce zai maka trading shi kawai awa ɗaya, wani 15 minute, wani 1 minute ma. So bari in ɗauki wannan 1 minute time frame din. In dai zan yi trading a 1 minute time frame, in ga shin zan iya samun abin da nake bukata. So gani nan a cikin wannan 1 minute din. Duk abin da ka gani forex tana fitarwa, to kowane chart da ka sani yana fitar da abin da daily, weekly, monthly yake fitarwa kowane chart. Misali yanzu in na ce zan yi trading breakout, misali compression, akwai abin da muke kira compression, gashi nan. In zan yi trading dinsa a 1 minute chart, kun ga gashi nan. Misali ina ganin wannan, na riga na san me kasuwa za ta yi, kawai zan bi ta ne, za mu ci ga da selling. So gashi nan na riga na to. So idan dai na ɗauko misali na ga how many pips na samu a nan gurin, in na zo na auna, misali na zo na haka na auna shi, misali na zo na duba, sai na gani nawa abu nawa na samu. Misali a sai a ce na zo misali na duba, boom, na zo na sa misali na shiga kasuwa a nan gurin, na shiga na sa stop loss ɗina a nan, na biyo ta, na biyo ta, na biyo ta. A 1 minute time frame za ku ga how many pips aka samu a nan. In kuka to za ku gani wajen almost 270 wani abu. So yawan time frame ɗinka, girman time frame ɗinka, yawan adadin ribar da zaka samu a wannan kasuwa. So haka idan na ce misali trend line zan yi trading a 1 minute time frame, shi ma zan riga na samu duk abin da nake bukata da information ɗin da nake bukata a wannan 1 minute time frame ɗin ba tare da na je wani babban ba. Kuma dama na gaya mana cewa shi trend line yana farawa daga 1 to 2 touch ne. Kowa ya riga ya sani, musamman waɗanda suka halarci physical training dina, wanda ina tunanin farawa kwanan nan insha Allah. Sannan na ƙara sanar da waɗanda suka yi depositing na $50 a Esco Broker, ana nan ana compiling certificate ɗinsu da waɗanda suka yi quiz suka ci, sannan domin za su samu wannan. Ko da kayi depositing, kayi unlocking account ɗinka, one touch, two touch, ga three touch, sai ne buying. Wannan shine trend line a 1 minute time frame. So haka idan na dawo misali, haka idan na koma na ce misali, to ni misali a trading din da zan yi yau kawai zan yi trading ne misali da monthly time frame. Yana nufin duk candle guda ɗaya a nan one month yake yi, duk candle guda ɗaya. Excuse me, sorry. A forex akwai abubuwan da muke kira time frame. So duk candle guda ɗaya time frame yake. Idan kuka kula, wannan candle din kawai, wannan candle din da yake dropping, gashi nan, wannan candle din da yake dropping, wa'anda suke holding kowa ya riga ya sani cewa wannan monthly ne. Sorry, excuse me. Abin da ya sa kasuwan nan ta tawo masu amfani da candlestick pattern, wannan shine ya sa kasuwan nan ta juya. So don haka yanzu monthly ne wannan, kwana 30 za a yi shi. Yau in muka kula, how many, nawa ga wata yau? Za mu duba mu gani, sai mu gani misali in muka koma kalanda, yau muna misali nawa? 20 ga wata yau. So sai mu dawo sai mu ce wannan yaushe zai kare wannan watan? Kun ga saura kwana 10. So muna tunanin cewa tunda monthly time frame ne, sai mu koma misali weekly. In muka koma weekly, shi kuma duk sati ɗaya abin da yake nunawa, duk sati ɗaya candle yana nuna cewa duk wani candle a nan sati yake. So kun ga wannan muna da sati ɗaya, sati biyu, sati uku, sati huɗu. Haka idan muka koma daily, yana nufin duk candle guda ɗaya 24 hours yake yi kafin a gama forming ɗin shi. So wannan kenan. Haka idan muka koma 4 hour, yana nufin duk candle guda ɗaya 4 hour ake kafin a gama forming ɗin shi. Idan muka koma 3 hour, 3 hour yake nufi kafin a gama forming ɗin shi. Sannan idan muka koma ainihin 1 hour, yana nufin duk candle ɗaya ana 1 hour kafin a gama forming ɗin shi. Haka idan muka koma 30 minutes, yana nufin 30 minutes ake duk candle ɗaya idan aka gama forming ɗin shi. So wannan shine lissafin da komai da komai. So gashi nan, misali yanzu ni ina so misali ne trading a 30 minute trend, a 30 minute kawai nake so ne trending. Zan zo na zana abuna misali. In na zana abuna, sai na zana na gani me yake bani. Idan yake bani kawai, sai na jira na ga me kasuwa ya kamata ta yi.
Idan kasuwa ta yi abin da nake bukata, kawai sai na shiga wannan kasuwa. Wannan ba signal bane, kawai ina dan nuna mana ne cewa a zane-zanen da ake yi ba wai haka kawai ake yin sa a kasuwa ba. A komai zaka iya samun kowane irin formation da kowane irin pattern a kowane time na time frame da komai da wasu abubuwa. Sai dai kuma gaskiya a yin amfani da smaller time frame yana sa mutum ya yi ainihin burning account ɗinsa, matukar kai ba expert bane kuma baka da strategy mai karfi wanda zai baka shiga wannan kasuwa. So mu sani cewa idan kasuwa tana selling, ya kamata kai selling. Haka idan kasuwa tana buying, ya kamata kai buying. So kamar nan gurin misali, wannan trend line ne mai karfi. Kun ga 1, 2, 3, gashi nan 1, 2, 3. To tun daga nan kawai ya kamata na bi kasuwa na ci gaba da buying, kun gani. So tun da misali in na zo misali na ce zan yi buying a nan gurin, na sa misali, sorry, na zo na sa ainihin na sa nan wannan misali, na bi ta sama har zuwa nan gurin, kun ga na samu abin da zan samu. Ina da misali how many, ina da almost nawa nawa na samu kenan, almost how many pips aka samu? Kun ga wajen 100 and wani abu. Gashi nan pips da na samu, na samu pips masu yawa. Misali gashi nan in ya zo nan gurin. So wannan shine dai a takaice. Ina ƙara gaya mana cewa duk wanda bai kalli videos ɗin ba, ya je ya kalla, dan bani da lokacin da zan ƙara maimaita mana in ce wai sai mun sake kaza da wasu abubuwa. No, ga bidiyon nan na mana su a tsanake, kowa ya zo ya kalla, sannan ka zo ka kalli abubuwan da suke tafiya kuma ka gane ya harkokin suke, sannan ya tsarin yake tafiya, insha Allah. So wannan shine, kuma wannan shine karshen wannan bidiyo. Insha Allah a bidiyo na gaba zan kawo mana ragowar wasu ainihin bidiyo ɗin da kuma tunda za mu fara version 2, za mu fara a tsanake da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.